Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mugun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam. Wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Najuwa ke cewa tabbas zan bar miki ɗakina, idan ya so sai ki maye gurbina a gurin Ma'aruf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'aruf, kana zaune kana jin tozarcin da matarka take yi min? Kana ji ko Ma'aruf? Alhaji Ma'aruf ya numfasa ransa da fuskarsa a dagule ya ce, To, yaya Habi, me kike son na ce ne? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya kamata a kullum ki dinga rage zafin zuciya, ba ki da haƙuri kwata-kwata yaya Habi. Na san tabbas Najuwa bata kulle wurin nan da gangan ba, illa mantuwa da ta yi kawai, kuma shi ɗan adam ai ajizi ne. Da bakinki yanzu kika gama cewa bata taɓa saɓa miki haka ba, amma kin zo kina ta faɗa da bala'i. Yaya Habi ta riƙe baki cike da tsananin mamakin maganganun da Alhaji Ma'aruf yake gaya mata. Ya ƙara gyara zamansa ya ce, ya kamata ki gane bambanci da ke tsakanin Najuwa da Samiha. Ita Samiha tana da nisan shekarun da za ta iya jure irin halayenki. Amma ita Najuwa yarinya ce ƙarama ɗanya cakal wacce ba za ta iya jure halayenki ba. Ba na so ko kaɗan ki rasa girma da ƙiman da Najuwa take ganin ki da shi. Don Allah ina roƙonki ki kama girmanki. Kafin yaya Habi ta yi magana, Najuwa ta miƙe tana turo ƙirji a gaban Alhaji Ma'aruf, wanda hakan ya ƙara janye hankalinsa zuwa gare ta. Cikin muryar kuka ta ce da shi, ni ba zan iya wannan masifar ba fa, gaskiya ba zan iya ba, don kai nake aure ba yayarka nake aure ba, ni sai na bar maka gidan gaba ɗaya. Ta juya tana ta rausaya da kareraya ta shige ɗaki. Tuni gogon naka ya burkice, Sannajuwa yana ta fusgarsa. Lokaci ɗaya kuma yana tir da halin yaya Habi da take neman ta ɓata masa garaɓasar da yake neman samu a yau. Don haka tana shiga bai saurari komai ba ya miƙe jikinsa na tsuma ya bi bayanta zuwa ɗaki. Idanun yaya Habi sun kaɗa sun yi jajawur ganin lamarin take yi tamkar a mafarki. Yau Ma'aruf shi ne zai ci mata mutunci a kan matarsa. Abin da tunaninta bai taɓa kawo mata ba kwata-kwata. Ta kasa cewa komai duk masifarta bakinta ya kulle don ta ji abin da bata taɓa zato ba a rayuwanta. Ta ɗaga ido ta dubi Barira, suka haɗa ido da Barira. Barira ta sakar mata wani irin kallo ta ce a hankali, ya kamata dai ki dinga kama girmanki, ki taimaki kanki, ki rage sintirin da kike yi a gidan nan. Ki ƙyale yarinya ita ma ta ji daɗin rayuwanta mana. Amma wannan bimbinin har ina? Yaya Habi ta ajiye wani nauyayyen numfashi murya a shaƙe ta ce, to, na gode. Daga nan ta juya a sanyaye ta nufi ɗakinta. A wannan daren yaya Habi ta kasa ko darin tsawa ne, tana zaune tsakiyar gadonta, ta rasa abin da ƙwaƙwalwarta za ta saƙa mata. Ta zuba tagumi hannu bibbiyu.
Ko a mafarki ba ta taɓa tsammanin hakan za ta taɓa kasancewa ba tsakaninta da su Najuwa balle Ma'aruf. Duk da tana ganin Ma'aruf yana son Samiha, tana kuma tunanin ta mallake shi. To fa Ma'aruf bai taɓa gaya mata magana akan Samiha ba, duk da irin cin kashin da take yi mata da kuma irin wulaƙancin da take yi. Sai gashi yau akan Najuwa, akan kuma ta yi mata ba daidai ba, Ma'aruf ya goyi bayanta. Har ya tsaya ya gaggaya mata maganar da bai taɓa gaya mata ba ko a mafarki ne, wanda tabbas inda Samiha ce ta mata abin da Najuwa ta mata, da ta raina kanta a gurin Alhaji Ma'aruf. Yau ita ce rana ta farko da Yaya Habi ta tabbatar wa kanta da cewa yanzu ne Ma'aruf ya auro matar da za ta raba ta da ƙaninta. Dama ai an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Zuciya ta fara rayo mata son ta yabi Samiha, amma kuma ta ƙi yarda da hakan. Ta yi takaicin da ta daɗe ba ta yi ba a rayuwarta. Idanunta sun ƙeƙashe yadda ta ga rana haka ta ga wannan daren. Kamar yadda Alhaji Ma'aruf yake can ɗakin Najuwa yana aikin lallashi, domin ta nuna masa a shirye take da ta bar gidansa. Matuƙar Yaya Habi za ta ci gaba da muzanta mata mahaifiya. Ya yi ta lallashinta tare da tabbatar mata da cewa zai yi fito na fito da duk wanda ya ce zai wulaƙanta ita Najuwa ko Barira, domin shi ne komai nasa a rayuwa. Ya yi nasarar shawo kan nata ne kuma ya samu abin da yake kwaɗayin samu a gare ta, domin zuciyarsa ta yi sanyi. Najuwa ta shayar da shi dukkanin abin da yake so, ya samu nutsuwa sosai daga gare ta. Hakan ya ƙara dasa masa so da ƙauna tare da ganin zai iya saɓawa da kowa ma a kanta. Gari na wayewa, sallah kawai Yaya Habi ta yi, ta ɗauki jakar kayanta. Ba ta yi sallama da kowa ba, ta kama hanyar tasha, ko karyawa ba ta tsaya ta yi ba, don ko ta tsayan ma ta san ba samu za ta yi ba. Zuciyarta a zafafe lamarin Najuwa da Ma'aruf, musamman ma dai Ma'aruf ɗin ta fi ɗaukar zafi da shi, don ba ta taɓa zaton akwai matar da zai aura a duniya ya iya wulaƙanta ta a kanta ba. Hajiya Latifa ce ta fara shigowa falon gami da jefar da jakanta akan kujera. Sannan ta faɗa doguwar kujera tana ajiye numfashi irin na gajiya. Nafisa ta biyo bayanta ita ma tana shigowa ta zauna kan kujera tana ƙoƙarin ajiye ɗan ƙaramin gyalen da ke sagala a kafaɗarta. Tana faɗin, "Kai Hajiya, wannan guri da nisa yake, tafiyar ƙafan ta yi yawa gaskiya." Hajiya Latifa ta dube ta ta ce, "Baki ji ƙafata ba sai wani irin zullo take yi min. Ai akwai tafiya sosai, amma fa ni tafiyar bata bani haushi ba, tunda akwai biyan buƙata." Nafisa ta ce, "Gaskiya ne, ai Boka Obinna ya iya aiki, ina ganin tasirin aikinsa sosai. Waɗannan lokutan ne kawai nake ganin aikin nasa baya ci yadda nake so." Hajiya Latifa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Wannan karan za a yi nasara, domin mun nuna masa damuwarmu sosai kuma mun ajiye masa masu gidan rana yadda ya kamata. Ke dai ki kula da sharaɗin da ya gindaya miki, kada ki sake ki neme shi ko ki koma gidansa da kanki yadda kika saba. Ya ce zai zo da kansa, sannan kuma ko mai sunan Samiha ya ji sai ya gudu ballantana ma ita. Ya ce zai farraka tsakaninsu da duk ma wata ‘ya mace, idan an yi nasarar hakan kuma zai sa miki shi cikin kwalba, zai zama a ƙarƙashin ikonki sai abin da kika umarce shi da ya yi, sannan kuma zai yi aikin da za ki daina samun ɓacin rai daga gare shi. Ai zai san ya mare ki, zai sani, zai kuma yi nadama." Nafisa ta yi murmushi sosai ta ce, "Shi yasa nake son ki Hajiya. Na rantse miki na tsani Samihar nan. Haka nan Allah bai haɗa jini na da ita ba. Tun ko lokacin da na ji ita ya fara nema sai na ji na ƙara tsanarta. Ni ban taɓa tsanar wani ɗan adam irin ta ba, kuma ko ba don Mus'ab ba ma ba na son ta. Ni dai jininmu bai haɗu ba kwata-kwata." Hajiya Latifa ta ce, "Ai ƙarya take yi, idan ma don shi ta kaso auren nata, ta yi na banza, domin yadda na rayu da mahaifinku har ya rasu, ni kaɗai haka nan za ki rayu a gidan Mus'ab har iya rayuwarki ke kaɗai. Babu wata macen da za ta zo a dinga raba muku kwana. Haba autata, idan na sake kika sha wahala a gidan aurenki, ai ban yi daidai ba. Duk cikin ‘ya'yana kin fi shiga raina.
Don haka Mus'ab bai isa ba wallahi, sai ya zama bawanki. Da ba mallakarsa kika yi ba, yanzu ne za ki mallake shi. Nafisa ta yi dariya sosai ta ce, Hajiya na gode sosai. Ta jinjina kai ta ce, ki fita harkarsa, da kansa zai neme ki da kukansa da komai kuma, ke dai mu jira lokaci kawai, kuma ko a waya kada ki sake ki neme shi, sai dai idan shi ne ya neme ki. Tunda na ce ya zo, ya ƙi zuwa ko, na kuma yi ta kiransa a waya, gaba ɗaya ya ƙi ɗauka, to zai san da Hajiya Latifa yake yi. Nafisa ta ce ai taurin kai gare shi da kafiyar tsiya, idan ya sa kansa to ba ni zai ma hakan ba, don haka zai yi da na sani. Nafisa ta tashi tana ɗingisa ƙafa ta ce, Hajiya bari na je na watsa ruwa ko na ga ko zan iya cin abinci. Ta ce to maza ki je ki yi, ni ma ina gama hutawa zan je na gargasa ƙafafuwan nan ne. Dama ƙa'ida ce idan muka je gun boka Obinna sai na gasa ƙafafuwana. Nafisa ta wuce tana dariya domin tun da suka je gun boka Obinna ya kuma tabbatar musu da samun nasara, ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta a kan lamarin Mus'ab da yake neman ya tagayyara zuciyarta. Yaya Habi kuwa ta koma Daura da fushin Ma'aruf ne, ta kuma yi tsammanin Ma'aruf ɗin zai biyo ta musamman da ta tafi ba ta yi masa sallama ba, ta san dole zai neme ta, amma abin mamaki har yau da take da mako ɗaya da dawowa Alhaji Ma'aruf ko wayarta bai kira ba balle ya tako ya zo. Hakan ya ƙara jefa Yaya Habi cikin matsanancin mamaki da damuwa. Ta kuma tabbatar wa kanta da cewa Najuwa kwantan ɓauna ta yi mata, ta yi wa kanta ado da kyawawan halaye, sai da ta yi nasarar korar Samiha sannan ta yaye adon da ta yi wa kanta ta fito da ainihin kalarta da ɗabi'unta munana. Ita kanta Yaya Habi yanzu hankalinta ya fara marinta. Ta ga tun da Najuwa ta iya cin amanar Hajiya Samiha, matar da ta raya rayuwarta, to fa babu wanda ba za ta iya cin amanarsa ba. Yanzu kuma ta gane tabbas Najuwa ita ce za ta raba ta da Ma'aruf, rabuwa ta har abada. Idan ba ta yi matukar hanci ba, ita ma ai ba kan wallasa ba ce. Ƙarya ne kuma ta sa wa Najuwa marar asali ido, ta raba ta da ɗan uwanta, don haka za su fafata. A karo na farko da ta ajiye ɓacin ranta, ta sanya katin ₦100 a wayar ta kira Alhaji Ma'aruf. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. Ko gaishe ta bai yi ba, ya ce a gaggauce, Yaya Habi, ina wajen mitin ne, idan na tashi zan kira ki. Ta amsa da cewa to ina jiran ka. Haka ta yi ta zaman jiran wayarsa, amma har aka idar da sallar isha'i bai kira ta ba. Tana zaune ta tasa waya a gaba, ga tuwo nan ko loma ɗaya ba ta iya kai bakinta ba. Malam Murtala ya yi sallama ya shigo yana ƙare mata kallo har ya zauna, ba ta ɗaga kanta ba balle ta san ma cewa ya shigo. Ya yi gyaran murya gami da kiran sunanta. Hakan ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Na'am malam, ka shigo ne? Ya jefa tasbahansa a aljihu yana duban ta ya ce, eh, wai, Habi me ke damun ki ne? Ta dube shi ta ce, me ka gani ne malam? Ya ce, wani irin me na gani? Ina fa lura da ke tsawon mako ɗaya kenan tun dawowarki daga Kano, gaba ɗaya kin canza daga ganinki kina cikin damuwa. Sai ki zauna ki dinga shiru kina tunani, to menene? Ko ni ban isa na san damuwarki ba ne? Yaya Habi ta yi ajiyar zuciya ta ce, ka isa na gaya maka mana malam, to menene? Ta ɗan gyara zamanta sannan a hankali ta kwashe labarin komai ta gaya masa. Ta ƙara da cewa tun da nake da Ma'aruf bai taɓa gaya min magana irin na ranar nan ba, kuma bai taɓa fifita matarsa a kaina ba. Iya rayuwata da Samiha bata taɓa ɓata min ba irin wannan, kuma bata taɓa wulaƙanta ni ba. Har Samiha ta bar gidan Ma'aruf, idan na je sai abin da na ga damar ci za a dafa mini. Ina wulaƙanci, ina yanga, bata taɓa yin min iyaka da wani kayan Ma'aruf ba. Sai Najuwa tsintacciyar mage marar asali. Malam Murtala ya ɗan yi murmushi ya ce, na san wannan ranar za ta zo, amma ban yi zaton zuwanta da wuri haka ba. Ta yi masa duban gaggawa ta ce da shi, ban gane ba malam. Ya ce, na san tabbas akwai ranar da za ki yabi Samiha, domin Har ƙasa ta naɗe ba za ki sami yarinyar da za ta yi miki biyayyar da Samiha ta yi miki ba, da kyautatawa da darajawa wanda ƙiyayyarta ta rufe miki ido daga ganin wannan kyawawan halin nata a gare ki. Ina son ki sani, ki kuma shaida duk wanda bai gode wa rahamar Ubangiji ba zai gode wa azabarsa. Ma'ana, ni'imar da Allah ya yi miki na haɗa ki da suruka kamila irin Samiha, baki gode ba, kin butulce masa, shi yasa ya haɗa ki da wannan wacce za ta kasance fitina a gare ki. Yarinyar da ko gamsasshen asalinta ma ba a sani ba. Kika zaɓe ta a kan Samiha wacce tana ɗaya daga cikin wacce ta fito a kyawawan asalin da kowa ke farin cikin son ya fito a irin wannan asalin. Saboda kawai kin matsu kin ƙosa Ma'aruf ya ma Samiha kishiya, babu ruwanki ko wace ce ma ya auro matuƙar kishiya zai yi wa Samiha. Ya dakata yana kallon ta ya ce, kin cika son zuciya Habi, kin cika son zuciya, ga zafin rai, faɗa da mita da son a baki, ya kamata ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Don yaƙi na nan tahowa gadan-gadan kuma da alama ke kaɗai zai ci. Yana gama waɗannan maganganun nasa bai jira komai ba ya miƙe ya kakkaɓe rigarsa ya fice ya bar Yaya Habi cikin kogin tunanin maganganun nasa masu cike da tsoratarwa da dasa tunani. Domin dukkanin maganganun nasa gaskiya ce yake faɗi. Zuciyarta ta fara ƙoƙarin yin nadama. Ta ɓangaren Alhaji Mus'ab kuwa, tun komawarsa Legas irin munanan mafarkan da yake yi su ne suke tilasta shi zuwa gun wani malaminsa a nan ƙauyen gaban Lagos kaɗan wanda yake ɗan yin masa roƙon Allah a kan tsarin jikinsa. Ya gaya masa abin da yake damunsa na mugayen mafarkan da yake yi masu matuƙar tsoratarwa. Nan da nan Malam Habibu ya kammala bincikensa. Tambaya ta farko da ya fara yi masa ita ce, baka tare da matarka ne? Ya amsa da sauri da cewa eh, bana tare da ita. Mun sami wata 'yar matsala ne ta tafi gidansu. Malam Habibu ya girgiza kai ya ce, to a gaskiya akwai buƙatar ka dage da addu'a. Domin na hango fitintunu da dama a ɓangaren matarka, domin tsafi ma take yi, ba bin malamai ko bokaye ba. Akwai dodon da na ga suna hidimta ma da taimakon wani hatsabibin matsafi, kuma fasiki ne. Lamarinsu babba ne fa. Waɗannan mafarkan da kake yi, ƙoƙarin sanya ka suke yi cikin kwalba su rufe, wanda sarrafa rayuwarka zai zamo a hannunsu ne, sai abin da suka ga damar saka ka ka aikata shine za ka aikata. Tiƙisa. Nan da nan jikin Alhaji Mus'ab ya shiga rawa yana kallon sa ya ce, to malam, menene abin yi? Don Allah a taimaka min da roƙon Allah. Malam Habibu ya yi bismillah ya ɗauki alƙur'anin da yake gabansa ya nuna wa Alhaji Mus'ab ya ce, kaga wannan, idan kana tare da shi ba ka da sauran fargaba ko tsoro a rayuwarka, inda wannan tsafi baya tasiri, saboda haka ka je ka sha kuruminka kawai, wannan alƙur'anin ya tsaya maka da yardan Allah. Alhaji Mus'ab ya ce, to na gode malam, Allah ya ƙara hasken makaranta. Ya ce amin, daga yau zan fara aiki, zan kuma zaɓo amintattun almajiran da za mu yi sauka ko da sau 19 ne, idan an gama za a yi sadakar waina. Alhaji Mus'ab ya ce babu damuwa, zan ba da wadatattun kuɗi da za su isa. Na gode sosai malam. Malam Habibu ya tura hannunsa gun tarin littattafan ya ɗauko wani ɗan ƙaramin littafi ya miƙa masa ya ce, ga wannan littafin ayoyi 33 ne na tsari ne. Na rantse maka mutum ko aljan babu wanda zai iya cutar da kai matuƙar ka karanta shi, ko haushinka mutum yake ji sai dai ka ga yana lalacewa. Duk bayan sallar asubahi za ka karanta su duka. Hannunsa yana rawa ya amsa yana godiya sosai, sannan ya ajiye masa ₦100,000 suka yi sallama yana godiya. Tuƙin kawai yake yi, amma kansa ya ɗau zafi da lamarin Nafisa. Gaba ɗaya ta gama fice masa a rai, ya tsane ta yadda ko sunanta ma baya son jin an kira. A karo da dama ya yi da na sanin auren Nafisa. Gaba ɗaya lamarinta ya fita a cikin ransa, zuciyarsa sai zafafa take yi saboda takaici da ɓacin rai. Ba shi ya samu sauƙin ɓacin ran nasa ba sai da ya koma gida ya natsu.
Ya kira Samiha a waya sai da ya ƙarar da katinsa duka, domin sai da ya yi awa ɗaya yana hira da ita. Jin muryarta ya kori duk wani ɓacin rai a wurinsa. Tsananin so da ƙaunar Samiha da yake ƙoƙarin ɓoyewa ne ya fara bayyana, yana ƙara cika zuciyarsa. Son da kullum yake kokawa da shi a cikin zuciyarsa, domin dai ya yi imanin har ya mutu da son Samiha zai mutu. Ya kai hannu a hankali ya ɗora a kan ƙirjinsa, inda soyayyar Samiha ta yi masa illa, ya rufe idanuwansa a lissafinsa da kullum yake cikin yi. Kwanakin iddar Samiha sun fara nisa. Tun daga ranar da Alhaji Mus'af ya dage da addu'ar da malam ya bashi, yana neman tsari daga fitinar Nafisa. Haka zalika, kullum bai da abin da zai faranta ransa irin ya ji muryar Hajiya Samiha. Hakan ya sa aƙalla yakan yi waya da ita a rana fiye da sau huɗu. Ita kanta abin ya zamar mata majiki, idan bata ji muryarsa ba, ba ta da sukuni, ba kuma ta samun farin ciki. Hutun su Nabila ya ƙare, don haka ya je Daura ya ɗauko su. Bayan ya wadata Ihsan da kuɗin da za su ishe ta dukkanin hidimarta, domin ita ma sun koma makaranta. Kwana 5 da komawan su Nabil, ita ma ta tattara ta koma Kano gidan Dr. Zainab, ta ci gaba da zuwa makarantanta cikin kwanciyar hankali, tun da kullum tana waya da mominta tana jin irin ci gaban da ake samu. Wasa-wasa an kwashi kusan watanni 2 rabon Yaya Habi da ganin Ma'aruf, domin akalla ta yi zuwa har biyu Kano, amma Najuwa bata bata damar ganin Alhaji Ma'aruf ba, ko ta kira wayarsa kuma kwata-kwata ma bata shiga, domin tuni Najuwa ta jefa layin wayanta a blacklist. Idan za ta shekara tana kiransa ba za ta taɓa shiga ba, sannan kuma shi baya kiranta. Lamarin ya fara baya ya Habi tsoro. Yau ita ce ranar da Yaya Habi ta yanke shawarar zuwa Kano. Ta yi fito na fito da Ma'aruf domin ya yi gaggawar dawowa hankalinsa. Tafiyarta ta yi ba tare da sanin Malam Murtala ba, kasancewar ya ba ta umarnin kada ta ƙara taka ƙafar ta Kano da sunan ta je gidan Ma'aruf ne, ta adana damuwarta da duk wani tanadi da ta musu har sai ya zo da kansa gidan, domin yana ji mata tsoron su yi abin kunya ita da Najuwa. Tunda ya yi imanin a yanzu idan Yaya Habi ta yi wa Najuwa ba za ta ƙyale ta ba, sai ta rama. Amma rashin haƙuri irin na Yaya Habi ya kai makura, yadda ya tunzura ta, ta masa ƙaryar zuwa gidan biki cikin gari, ta shirya tsaf ta yi wa Kano tsinke. Tun daga bakin gate ɗin gidan Alhaji Ma'aruf lamarin ya ƙara ɗaukar sabon salo, domin kuwa ta tadda sabon mai gadi ne da Najuwa ta sa aka ɗauko mai shegen ƙa'idar tsiya, domin ba a shiga sai ya tabbatar an san da zuwan mutum. Sun san da zuwanki? Tambayar da mai gadi ya fara yi mata kenan. Cike da tsananin mamaki Yaya Habi ta dube shi ta ce, da alama da aka ɗauke ka a aiki ba a gaya maka ni wace ce ba ko? Tunda ban taɓa zuwa na tadda ka ba, don haka ban ga laifinka ba. Ya juyar da kai ya ce, ni dai tambayar ki kawai na yi, sun san da zuwanki? Ta ce, ni ce yayar mai gidan nan fa, idan zan zo gidansa babu dalilin da sai na sanar da shi. Ya ce, to ni dai akan aikina nake aiko, don haka sai ki jira na je na isar wa Hajiya da zuwanki tukuna. Tsananin baƙin ciki da mamaki ya hana ma Yaya Habi cewa komai, har ya kulle gate ɗin gidan ya shige cikin gidan. Najuwa da Barira na zaune a falon Najuwan, ɗaya kujerar Ma'aruf ne, suna tattaunawa akan tafiyarsu aikin hajji. Najuwa cikin shagwabar da ke ƙara tafiyar da imanin Alhaji Ma'aruf ta ce, gaskiya na so a ce tare da kai ne za mu yi wannan tafiyar. Ina zan ji daɗin tafiyar nan ne kaɗai, gaskiya rashin kujerar nan ban ji daɗin ta ba. Alhaji Ma'aruf ya yi murmushi ba don Barira na wurin ba. Kama ta yi ya rungumo yana lallashinta, ya ɗan gyara zaman sai ce, ki yi haƙuri, ba ga inna nan ba, kujerun ne sun yi ƙaranci wallahi, iyakar alfarman da za a iya yi min kenan na kujeru biyu. Sallamar Ado mai gadi ya katse masa maganar da yake yi, ya rusuna, barka da hutawa yallaɓai. Ya amsa, yauwa Ado, sun zo ne? Ya girgiza kai ya ce, a'a, ba su izo ba tukuna. Sai dai wata mata ce ta zo, ta ce ita yayarka ce, shi ne na ce sai na sanar da ku domin ka'idar aiki na ce, da fatan ban yi laifi ba. Fara'ar fuskar Alhaji Ma'aruf Ta suɓuce ya gintse fuska gami da kallon Najuwa wacce ita ma ta haɗe rai. A hankali ya ce, "Barta ta shigo Ado." Ya tashi da sauri ya fita. Najuwa cikin kisa ta yi ƙwalƙwal da idanta. Nan da nan ta fara hawaye tana yi masa kallon sangarta. Ya ɗaga mata hannu. "Ki yi haƙuri Najuwa, yau kam ba zan yarda ta ci miki mutunci ba. Shi ma guda biyun da ta zo ta yi yadda take so don bana nan ne da har ta mare ki, yau ku ba za ta yiwu ba." To masu sauraron mu, aka ce dai ƙarshen alewa ƙasa ga yaya Habi da Najuwa ana kwasan 'yan kallo. Tunda dai gashi har yau ta zo ta nemi shiga gidan ɗan uwanta wanda take tunƙahon ita ce mahaifiyar shi. Ana neman hana ta. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Agnes Silvanus. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.